وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Juma'a, daren 1 ga watan Zulqa'ada, watan 11, hijira 1442, wanda ya dace da daren 11 ga watan Jun, Haziran 2021. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan majalisi, a wannan masallaci, Masjidus Sahaba, a wannan gari na Goram Sabuwa, a wannan jiha ta Jigawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora cikin abin da za mu faɗa a wannan muhadara, a wannan majalisa. Kada mu ce komai sai abin da ya dace da Alƙur'ani da Sunna, sai abin da zai yardar da Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, wannan muhadara tamu da za mu gabatar cikin ‘yan mintoci haka, ta yi 60 ko 60 ko 60 da kaɗan. Muhadara ce da muke son mu yi tarkizi akan bayanin muhimmancin tauhidi. Muhimmancin tauhidi ta ɓangarorinsa biyu, wato tauhidi kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki da ibada, da kuma kaɗaita manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da manzancin wannan zamani na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da kuma abin da zai biyo bayan wannan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora. Akwai wata sura cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan sura ba ta da tsawo, amma ma'anoninta suna da yawa sosai. Shi yasa Imamu Shafi'i, kamar yadda maluman tafsiri suka yi ta hikaitowa daga gare shi, yana cewa: "Law tadabbara nasu hazihi sura lawasi'atuhum." Wannan sura da muke son mu yi magana a kanta cikin buɗe wannan muhadara, Imamu Shafi'i yana cewa da mutane za su yi tadabburin wannan sura, su karanci wannan sura, sannan su yi tunani, su yi nazari, su faɗaɗa nazari game da wannan sura, to lalle da za su fahimci cewa wannan sura ta ishe su, saboda irin ma'anoni da take ɗauke da su. Mutumin da zai ba wannan sura haƙƙinta, ya yi aiki da abin da wannan sura take kira zuwa gare shi, tamkar zai yi aiki ne dukkan abin da Musulunci ke kira zuwa gare shi. A wani lafazi da masu tafsiri suka hikaito daga Imamu Shafi'i yana cewa: "Law ma anzalallahu tabaraka wa ta'ala ala khalqi hujjatan illa hadhihi surata lakafathum." Imamu Shafi'i yana cewa da za a kaddara cewa Allah Maɗaukakin Sarki bai saukar da wata hujja ba akan bayinsa sai wannan sura kaɗai, to tabbas da wannan sura ta ishe su a matsayin hujja, hujja ga mutanen kirki ko kuma hujja kan mutanen da ba na kirki ba. Wannan sura ita ce Suratul Asr.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ayoyi ne guda uku, amma kuma waɗanda suke ɗauke da ma'anoni masu yawan gaske. Wannan shi yasa Imam Abu Dawuda cikin littafinsa Az-Zuhud da Imam Tabarani cikin littafinsa Al-Mujam al-Awsat da Imam Ma'mar ibn Rashid cikin littafinsa Al-Jami' da Imam Abubakar ibn Abi Shayba cikin littafinsa Al-Musannaf da Imam Al-Baihaqi cikin littafinsa Shu'abul Iman, dukansu sun ruwaito daga Abul Madina Abdullah bin Hisn Ad-Darimi da isnadi sahihi. Shi Abul Madina Abdullahi bin Hisn yana cewa kana rajulani min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam idza iltaqaya lam yaftariqa hatta yaqra'a ahaduhuma ala al-akhari wal asri innal insana lafi khusr, har zuwa ƙarshen sura. Thumma yusallimu ahaduhuma ala al-akhar. Abinda wannan bawan Allah yake cewa, Allah ya ƙara masa yarda, wato mutum biyu daga sahabbai, wato inda ma za su wuce biyun abinda zai faru kenan. Mutum biyu daga sahabbai ba sa haɗuwa da junansu face kafin su rabu sai ɗaya ya karanta wa ɗaya suratul asri, daga nan kuma sai su rabu bayan sun yi wa junansu sallama. Thumma yusallimu ahaduhuma ala al-akhar. Kenan wannan sura tana da muhimmanci sosai. Wannan sura tana ɗauke da ma'anunnuka da yawa, kuma ba ta da tsawo ballantana ta yi wuyar hadda. Abinda Allah maɗaukin sarki yake cewa farkon suran, wal asr. Allah ya rantse da zamani, ko zamanin nan ayyananne sananne, zamanin la'asar, ko zamani, kowane zamani ma na iya shiga ciki. Zamani dai yana da muhimmanci, domin duka rayuwarmu abu ne da ya shafi zamani. Ibadojinmu abubuwa ne da suka shafi zamani, kama daga salloli da muke yi, hatta ma lokacin taklifi yana bukatan zamani. Akwai lokacin da za a kai a ce yanzu an shiga abin nan yanayi na taklifi. Rayuwar mu zamani ne, ajali kuma na zamani, salloli mu suna da alaƙa da zamani, kuma na to saboda haka zamani yana da muhimmanci. Allah madaukakin sarki ya rantse da zamani a farkon wannan sura. Allah na da dama ya rantse da komai. Mu bayinsa ya haramta mana mu rantse da waninsa, ko da wanin zatinsa, ko da wanin sifarsa. Allah ya haramta mana wannan a bisa harshen annabinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma kuma Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da dukkan abin da ya ga daman rantsewa da shi cikin halittarsa domin ƙara nuna muhimmancin abin. Wannan shi yasa ya rantse da zamani. To kowace rantsuwa tana bukatan jawabi. Mutum ya ce, Allah maɗaukin sarki ya ce ina rantsuwa da zamani, me zai faru? Mutum ya ce wallahi, wallahi me?
Wallahi za ka zauna, wallahi za ka tafi, wallahi za ka yi karatu, wallahi za ka ko ba za ka yi abu kaza ba. Saboda haka kowace rantsuwa tana bukatan jawabi. Allah rantse da zamani, mai jawabin rantsuwar Allah madaukakin sarki? Allah ya ce innal insana lafi khusr. Jawabin rantsuwan kenan, wannan jumla da abin da zai biyo bayanta. Allah ya ce tabbas al-insan, wato jinsin ɗan adam, jinsin mutum, lafi khusrin, wannan jinsi na cikin hasara, kowane jinsi. Amma Allah madaukakin sarki ya toge, ya fidda abin da hasara ba zai taba shi ba ko ba cikin hasara daga cikin wannan jinsi. Wato sai wanda ya sifantu da sifofin da za a ambata yanzu, wanda kuma kamar da muka ce wa'annan sifofi kusan su ne jauharin addinin musulunci. Allah ya ce illal ladina amanu, sai waɗannan da suka yi imani, wanda suka yi imani ba sa cikin hasara. Wa amilus salihat, haka nan suka yi aiki mai kyau. Sun yi imani, bayan imani akwai kuma aiki mai kyau. Imani ba kyakkyawan aiki, imani bai cika ba, ko ba zai ba da fa'ida ba. Illa allazina amanu wa amilus salihat. Imanin mutum da kyautata aikinsa, ma'ana ya gina imanin da sauran dukkan wasu abubuwa akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ma'anan illa allazina amanu a nan, kamar ka ce sai waɗannan da suka yi imani da Allah, ma'ana suka kaɗaita Allah da ibada, da kuma yin imani da sauran abubuwa da aka ce a imani da su ranar kiyama da sauransu, wanda wannan ginshikin ko wanda ke jagoranci cikin waɗannan abubuwa shine imani da Allah Maɗaukakin sarki, tabbatar da tauhidi. Illal ladina amanu. Bayan an tabbatar da tauhidi, ya zamanto kuma tabbatar da tauhidin da sauran dukkan wasu aikace-aikace da za a yi da suke da alaƙa da tauhidi, ya zamanto an gina su akan sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wato illal ladina amanu wa amilus salihati, kusan a nan ma'anarsa ta dace ko tana kusan daidai da ma'anar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ko ka ce ma'anarta tana kama da ma'anar kaɗaita Allah da tauhidi da barin shirka da kuma kaɗaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da risala da barin bid'a. La ilaha illallah na nufin kaɗaita Allah da tauhidi, Muhammadun Rasulullah na nufin kaɗaita Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzanci, cewa ba za a bauta wa Allah ba, ba za a kaɗaita Allah da ibada ba, sai da abin da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce a bauta wa Allah ɗin, a bauta masa tare da kaɗaita shi, ya zamanto kaifiyar yadda za a yi ko yadda za a yi wannan ibada ya fito daga manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan shi yasa Ibn Kasir lokacin da yake fassara wannan aya ta Suratul Kahfi, ayar ƙarshe a Suratul Kahfi, inda Allah madaukakin sarki yake cewa qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan.
Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa duniya gaba ɗaya cewa abin bautar su abin bauta ne guda. Ko kul inna ma ana basharun mislukum. Allah, Annabi ya gaya musu cewa shi mutum ne kamar su. An san shi Balarabe ne, an san iyayensa, danginsa a fili yake, ɗan adam ne, saboda kamar kowane ɗan adam. Amma kuma yana da wasu sifofi da ba kuma kowa yake da su ba. Wannan kuma haka Allah ya ga dama kan keɓanci kowanne da wata sifa. To Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓanta shi a wannan zamani da sifar manzanci da annabci. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Mutum ne irin ku, amma kuma da ake masa wahayi. Jauharin wahayin da ake masa shine ilahukum ilahun wahid. Abin bautar ku abin bauta ne guda. Shi kaɗai za a bautawa. Ba za a ce shi babban Allah ba ne, saboda haka ba sai an tinkare shi ba, za a bautawa ƙananan alloli domin su riƙe hannayen masu bautansu zuwa ga babban Allah, kamar yadda mushrikai masu bautan gumaka suke gani, ko mushrikai irin su Nasara masu cewa Allah ma ɗaya ne cikin uku, ko Allah Uba da Allah Ɗa da kuma Allah Ruhu Mai Tsarki, iyazan billah. Saboda haka, innama ilahukum ilahun wahid. To ga mahallu shahid: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda duk yake so, wato yake bukatan gamuwa da ubangijinsa, wannan gamuwa kuma ta amfane shi, ya samu gidan aljanna, falyamal amalan salihan, yayi aiki, aiki mai kyau, al'amal salih. Ana an ce falyamal amalan salihan, Suratul Asr aka ce wa amilu as-salihat, suka yi, wato suka aikata kyawawan ayyuka. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, yayi aiki mai kyau sannan kuma ya kaɗaita Allah da wannan aiki. Misali, zai yi sallah, ya zamanto ya yi sallan nan saboda Allah Maɗaukakin Sarki, ba saboda a ce wane yana sallah ba kawai haka, ko a ce wane ya iya sallah, ko wane yana da muryar karatu mai daɗi misali. A'a, duk sallar da zai yi ya zamanto ya tsarkake Allah Maɗaukakin Sarki, wato da wannan sallah. Allah kawai ke nufa da wannan sallah. Yana yin sallah ne domin Allah ya wajabta masa sallah, kuma abin nan da Allah ya wajabta masa yana son abin, yana yi domin ya sani in ya yi yana tsammanin lada wurin Allah Maɗaukakin Sarki. In bai yi ba, babu shakka akwai tambaya a kansa. Falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Yadda muka ambaci sallah, haka sauran ibadoji duk zai yi su ne saboda Allah. Al-Hafiz bin Kathir a cikin tafsirinsa, Tafsirul Qur'an al-Azim, da ya zo fassara wannan aya, wato kalmomin ayan na ƙarshe, falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan, sai ya ce wa hazani ruknal amali al-mutaqabbal. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne rukunai biyu na kowane aiki da Allah ke karɓa. Fala budda an yakuna khalisan lillahi. Fala budda an yakuna khalisan lillahi. Babu makawa, rukuni na farko kenan. Wato ina abubuwa guda biyu Su ne rukunai biyu na kowane aiki da Allah Maɗaukakin Sarki ke amsa, ke sanya cikin mizanin mai shi, aikin da ke iya zama sanadin shigan mai shi aljanna, al'amalul mutaqabbal. Rukuni na farko shine aikin ya zamanto khalisan lillah, ya zamanto an kadaita Allah Maɗaukakin Sarki da shi, shi wannan aikin an tsarkake Allah da shi, ba haɗa Allah da wani ba cikin wannan aiki, shine khalisan lillah. Wannan ko shine ma'anar aya wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, wato ba zai haɗa kowa ba cikin ibadar ubangijinsa, ba zai kawo wani ya sa ba, wani wanda yake son ya yabe shi ya ce ya iya sallah, ko ya iya aikin hajji, ko ya iya karatu, ko yana yawan ba da sadaka, ko wani abu dai mai kama da haka. Sannan rukuni na biyu shine wa ala shari'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sawaban ala shari'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto ya dace da shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shari'a nan ita ce ma'anar sunna, domin shari'a ma'anar ta hanya, sunna ma'anar ta hanya. Ibn Kasir abin da yake cewa shine dukkan wani aiki da zai amfanar da mai yinsa, to wannan aiki yana da rukunai biyu. Waɗannan rukunai sai an same su tukunna kafin aikin ya amsa sunarsa na mai amfanar da mai shi ko aikin da yake karɓaɓɓe a wurin Allah. Rukunin farko, a kaɗaita Allah da wannan aiki. Rukuni na biyu, kada a yi aikin sai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi, kada a yi bidi'a a ciki. Babban malami Fudail ibn Iyad, wato an hikaito tafsirin wato ayan nan da Allah madaukakin sarki yake cewa cikin suratul Mulk, tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah na cewa farkon suran, alladhi bi yadihi al-mulku, wannan da mulki ke hannunsa, tabaraka, albarkatunsa sun yawaita, sun bunƙasa, sun game ko ina da ina, sun game mutane, ga sunan muna cikin albarkatun ba iyaka, ga oxygen kyauta, ga lafiyar jiki, ga abin da za mu ci, ga abin da za mu sha, ga abubuwa dai la tu'addu wa la tuhsa, ba mu kaɗai ba, da duk halittun da suke tare da mu, tsuntsaye da dabbobi na gida da daji da sauransu. Saboda haka wannan da mulkin gaskiya na asali ke hannunsa, albarkatunsa sun buwaya, sun yawaita. Tabarakallazi biyadil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yana daga cikin sifofinsa kasancewansa mai iko akan komai ma, babu wani abin da zai gagari Allah madaukakin sarki. Mu ne bayinsa, ya ba mu damar mu iya wasu abubuwan, wasu abubuwan ba za mu iya ba, mun sani ba za mu iya ba. A yanzu haka ma wani aka ce to tashi, miƙe, tashi sama, kamar yadda tsuntsu ke tashi, duk yawan kuɗinsa bai sai tashi ba. Idan ya tashi haka, ba jirgin sama zai shiga ba, ba wani zai ɗaga shi ba, zai iya tashi? Ba zai iya tashi ba. Amma watakila aka kawo wani miskinin tsuntsu da ka masa tsawa, tashi zai yi tafiya abin nan ya yi sama. Saboda haka kai ɗan adam, duk da ilminka, duk da hikimarka, duk da basirarka, ba za ka iya firawa ba, za ka iya tashi sama ba. To Allah Maɗaukakin Sarki shi mai iya kome ne, babu wani abin da za a ce wani abu ya